Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau. Sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karatun littafin nan ne na mai suna Rumasa'u, wanda Safiya Miss Demon ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Rumasa'u kashi na 17. Na'am Umma, ba shawara nake baki ba, umarni ce a yau ba sai gobe ba. Nake son ki sa a dawo da Mahmud gida. To Umma, insha Allahu da kaina zan je na ɗauko shi. Na gode, Allah ya miki albarka. Amin, ta amsa muryar tana rawa. Sai abu na gaba shine ki yi haƙuri ki yi taimako kamar yadda kika saba, ki amshi wannan baiwar Allah ta zauna don kula da Rumasa'u saboda tana buƙatar taimako. Ba ta da miji, ɗanta ɗaya shi ma shekaru 2 kenan da rasuwarsa, ya bar ta da marayu 'ya'ya ga su ƙanana, duka-duka babban cikinsu shekararsa 6. Yana da ƙanne biyu, maman ta ƙi ɗaukan ko ɗaya, yanzu haka ta yi aurenta ta bar tsohuwa da ɗawainiyar ƙananun yara. To Umma, Allah ya mana jagora. Amin. Abin da ya sa na kawo maganar dubawa ne na ga ke da Ahmadu ba mazauna gida ba ne, Hamidu kuwa zai koma inda ya fito, sannan Mahamudu ba nutsuwa gare sa ba, shine na ce bari in tuntuɓe ku. Ko za ta zo ta zauna a Bush Quarter zuwa sadda Rumasa'u za ta haihu, ta soma zuwa makaranta, sai ku sallame ta. Na san zuwa lokacin ta samu jarin rufa wa kai asiri. Shikenan Umma, ba komai, a kawo ta. A kawo ta ɗin, Allah ya sa mu yi tarayya cikin ladar. Amin, Aminatu, Allah ya sauke ki lafiya. Da sauri ta kau da fuska cike da jin kunya. Umma, wa ke da ciki? Ba dai Aminatu ba. Au, wai baka sani ba dama? Umma ta yi magana cikin kallon Momi. Umma, ban tabbatar ba ne ba. Dama ina son ranar sati in ziyarci Malam Babba. Ina son ma mu je tare da Rumasa'u ko da taimakon da zai bata game da cikin jikinta. Insha Allah ba abin da zai faru sai alkhairi. Sannan za ku je a tafi da Mahamudu don shi ma ya da sannan idan za ku je a tafi da Mahamudu don shi ma ya dace a bashi taimako. Gudun kada nan gaba mu wayi gari ya haukace. To Umma, a dai taya mu da addu'a, lamarin ba za mu iya mu kaɗai ba. Kada ki damu Aminatu, don addu'a kam tamkar ibada ya zama min a gare ku. Godiya muke Umma, Dadi ya ambata cike da nishaɗi. A fakaice ta kalle su ta watsa masa harara. Ya tura yatsunsa cikin sumar kansa tare da kanne mata ido ɗaya. Tashi ta yi ta bar wurin gudun kada a yi abin kunya gaban Umma. Tana shigewa kicin Umma ta yi gyaran murya ta soma yi wa Alhaji Ahmad nasiha akan haƙuri da juriya domin su ne aka san shugaba da shi. Insha Allahu Umma, wannan halin dai da kika sani da shi ba zai taɓa canjawa ba. Alhamdulillah, Allah ya albarkace ka ya sa cikin jikin Aminatu mai rayuwa ne. Amin ya rabbi, ya amsa kansa a ƙasa. Ƙarfe 5 na maraice suka bar gidan Umma a motar Dadi, yayin da na Momi Hamid zai zo ɗauka. Ta cikin da fuska ta ƙi yarda ta kalli inda yake, duk da tana jin mintsin da yake sauke mata a cinya duk don ta kula shi. Aminatu, na tabbata idan mun isa za ki gano dalilina na kai maganar gaban Umma. Huffi ko me zan gani, ni dai baka kyauta min ba. Dan ka sa Umma ta daƙile min burina na ganin an ladabtar da shi yadda zai ji tsoron aikata laifi nan gaba. Ki haƙuri, komai ya wuce kamar yadda kika amsa wa Umma. Shiru ta yi ya ci gaba da rarrashinta kafin su isa ta haƙo, amma ta ƙi biye masa su yi fira. Numfashi ya ja cikin girgiza kai, na amince. Lallai ciki na canja mace daga mai haƙuri zuwa mara haƙuri, daga mara riƙo zuwa mai kafiya. Kallonsa ta yi ta gefen ido ya ɗaga mata gira. Murmushi ta yi tare da sauke hannunta saman sitiyari. To afuwa Huffi, kuma ni ba kafiya nake maka ba, kawai lamuran Mahmud ne ya fi ƙarfina. Duk ya gama sare min, ba na son ya dawo mu ci gaba da fuskantar matsala. Insha Allah wannan horon da aka yi masa zai canja shi, wanda sai kin yi alfahari da shi kamar yadda kike yi da Hamid. Kawai dai ta furta. Suna zaune a ofis.
Da Inspector Hashim ya yi musu bayanin nutsuwar da ya hango a tattare da Mahmud. Yallaɓai, anya ba tuba muzuru ya yi ba kuwa, dan kawai yana son a sallame shi? Ban jin haka, dan bai san da zuwan ku ba, ko Alhaji da ya zo bai nuna masa alamun ya kusa barin wurin ba. Ok, to Allah ya sa ya horon. Amin. Sadda Mahmud ya yi arba da su lokacin da aka shigo da shi, sai kawai ya zube a bakin ƙofa ya saki kuka. Kallon ta Daddy ya yi, ta yi hanzarin miƙewa ta isa gabansa ta dafa kansa, hawaye na bin fuskanta saboda ya yi matuƙar ba ta tausayi, duk ya rame ya koma kamar ba shi ba. Ban so ka kasance a haka ba Mahmud, amma komi bisa yarda Allah yake tafiya. Ina roƙon Allah ya sa wannan shine sanadin shiryuwarka. Amin Aminatu, insha Allah ya yi bankwana da kayan maye. Haka muke hasashe Alhaji, domin a zamansa ya yi ta amai wanda na hayaƙin da yake busa cikinsa ne ya fita. Inspector Hashim ya ambata cikin murmushi. Alhamdulillah, haƙiƙa in haka ya kasance kyautar da zan yi maka ta daban ce, matar Ahmadu. Kyautar da zan miki ta daban ce, matar Ahmadu, Daddy ya furta cikin kallon Momi. Murmushi ta ta koma inda ta taso. Mahmud ya iso gabanta ya zauna ba tare da ya yi magana ba. Har aka gama cike takardu duk yana zaune. Shiru. Suna kan hanya Daddy ya dube su Amigo ya ce, "Ya dai mutumin?" Ba komai Daddy, ina dai tuna kalaman baba ne da yakan ce min wata rana zan iya zamowa tamkar wofi idan har na ce rayuwar da zan bi kenan, domin ya san ko bayan ransa zan tuna hakan. Wallahi tunda na kwana biyu a wurin maganar ke min yawo a zuci. Tabbas na gani, tunda na zauna a wurin da aka ɗaure ni tamkar dabba. Na gode Momi da kika jagoranci gyaruwata, don yanzu hatta taba ban son jin warinta. Sannan ina godiya ga Inspector Hashim saboda ya bani magani wanda na amayar da gubar da na ta bankawa cikina. Ina roƙon Allah kuma tsare ni da sake afkawa rayuwar da na baro. Alhamdulillah, Allah ya amsa. Amin Daddy. Yanzu ina son ka koma sabon Mahmud wanda irin na masu jin magana, ka daina tanki in tanka da Momi. To Daddy, ka taya ni ba Momi haƙuri dan na ga har yanzu bata sauko ba. Komai ya wuce Mahmud, Allah ya sa gyaruwar naka na har abada ne. Insha Allah Momi. Good, sai ka kiyaye taɓa min ɗiya mai ciki. Oh, ashe da sauranka kenan, tunda zaka dawo da sabon kalma. Sorry Mommy, ba ruwana da ita, ko magana sai in kin so zan yi mata. Allah ya sa ka iya, dan na san waye kai. Mommy, new Mahmud ne yanzu fa, wanda ya ga duniya ta fannoni da dama. Wallahi Mommy, inda a ce zan samu aikin soja, tabbas da wanda zan soma kashewa shine. Subhanallah, kisa Mahmud? Daddy ya katse sa, dariya ya ƙyalƙyale da shi. Mommy ta girgiza kai cike da ja mishi addu'ar samun sauƙi, dan ita gani take yana da matsala a birai. Daddy, wasa nake yi wa Mommy, dan na lura tana min kallo irin na mahaukaciyar ɗiyarta. Mahmud, ashe har yanzu da sauranka, tunda ba za ka daina taɓa mata ɗiya ba? A'a Daddy, wannan sabon Mahmud ne. In haka ne ka tabbatar min ta hanyar tauna magana kafin ka furta. To Daddy, ya amsa tare da sunkuyowa ta soƙon sit ya leƙo fuskar Mommy. Ka maida ni kakarka ko? Ta ambata a hankali. No, jinjina kai ta yi ba tare da ta kuma cewa ƙala ba. Nasiha Daddy ya soma yi masa yana amsawa har suka iso gida. Hamid tare da Umma Sa'a suna zaune a harabar gidan. Karatu suke yi, tana ganin shigowar motar ta miƙe za ta kwasa da gudu. Hamid ya riƙe ta, kallon da ke ɗauke a fuskarsa ya sa ta yi maza ta koma ta zauna. Me yasa komai aka faɗa miki ta bayan kunnenki yake wucewa? Sorry uncle, zan yi, amma in kika ƙara tafiya irin na marasa nutsuwa sai na zane ki da wayar wuta. Allah ba zan sake ba. Very good. Ya saki hannunta tare da nufar su Momi. Rungume juna suka yi shi da Mahmud cike da kewar juna. Bros, kai ne yau a bazata? Yes, ni ne likita. Ko baka so dawowa ta ba ne? Dukan wasa ya saka masa a shoulder. Kai bros, sam ba za ka taɓa canjawa ba. To ɗan gaban goshi. Ka saita harshenka kada wannan kalmar ya kuma maida ni jail. Dariya Hamid ya sanya sosai yayin da Mahmud ke auna masa harara. I'm sorry bro, insha Allah ba za ka kuma komawa wannan wurin ba. Allah ya amshi bakinka inda gaske kake yi. Amin, yanzu taho mu je ka yi wanka na kai ka aski. Wannan ƙasumbar a gyara ta ta dawo kamar ta da mai sheƙi da ɗaukar hankali. Dariya Mahmud ya ƙyalƙyale da shi.
Wanda ya sa su Daddy da ke dab da shigowa falon suka juyo. Hannu ya ɗaga musu cikin fara'a ya ce, "Ba komai, kawai kalaman likita ne ya faranta min." Tsaki Mami ta ja ta shige ciki. Daddy kam dawowa ya ɗiba kuɗi ya miƙa Hamid. "Ka raka shi aski yanzu." "To Daddy, amma ka bar kuɗinka." Wabce kuɗin Mahmud ya tura cikin aljihu. "In ba ka so, ni dubbaninsu nake muradi." Yana faɗan hakan ya bar wurin, da ido suka raka shi. Daddy, anya horon da suka yi masa bai taɓa masa brain ba? Hamid kenan. Wato har ka manta halin Mahmud? Ban manta ba, amma dai na ga kamar ba a tunaninsa yake ba. Wasu yake, tsabar son kuɗi ne kawai. To Allah ya ba da masu albarka. Amin, dan shine addu'ar yi kam. My daughter, ya dai? Tura baki ta yi, kama hannunta Momi ta yi. Sanar min, wa ya taɓa ki? Babu kowa. To me yasa kike fushi? Ko fa sannu da zuwa baki min ba? Ɓoye fuska ta yi a jikin Momi tana dariya. Oh, dama da gangan kika yi kenan? To mun ɓata. Wayyo Momi, ki haƙuri. Uncle ne ya min faɗa akan na rage dariya. Sannan dole na kame komi zan yi, na yi irin na masu hankali, ban da gudu, tsalle-tsalle da surutu mara ma'ana. Wai nan ba da jimawa ba zan zama mama. Gaskiya faɗa miki, saboda haka ki aikata duk abin da ya sanar miki. Ni ma in na huta zan ƙara faɗa miki wasu, domin muna burin da ki zama mai tarin nutsuwa, ta yadda duk inda kika shiga sai an yaba ɗabi'unki. To Momi, zan kiyaye. Masha Allah. Momi, Mugu ya dawo, amma na ga ya koma kamar biri, duk gashi ya ɓata masa fuska. Murmushi Momi ta yi ta shige bedroom ba tare da ta biye mata ba. Zama ta yi gefen bed ta kama ciki ta tsirawa ƙofar toilet ɗin ido har Momi ta fito bata sani ba, sai da ta gama bushar da sumar kanta da hand dryer sannan ta iso gabanta ta dafa kanta. Ajiyar zuciya ta saki mai ƙarfi tare da miƙewa tsaye cikin firgici. Calm down, daughter. Tunanin me kike yi? Tsoro nake ji Momi, ta ambata tare da shigewa jikinta. Me kike gani? Wasu abubuwa nake gani suna gilmawa kuma na kasa gano ko meye su. Me yasa kike sanya tunani a ranki? Ba ni ke sanyawa ba Momi, zuwa yake min, kuma duk in ya zo sai na ji kaina na ciwo. Tsoro ya kama ni. Ki ci gaba da addu'a, insha Allah babu komai sai alkhairi. To Momi, bari in yi alwala na yi sallah, gashi can ana ta kira. Okay, yi ki zo na gani ko kin iya mai kyau. Siririyar dariya ta saki tare da shigewa bedroom. Momi na zaune tana kallon yadda take sallah har ta idar, ta kuma ɗorawa da nafila raka'a biyu kamar yadda Momi ta umarce ta. Duk in ta yi sallah sai ta nafila raka'a biyu. Al'asar ce kaɗai ba ta yi kamar yadda ya zo cikin sunna. Ina yini Momi? Lafiya lau my daughter. Momi, na iya ai ko? Eh, ba ki da gyara sai ɗan abin da ba a rasa ba, wanda shi ma ba da jimawa ba za ki zama ƙwararriya. To Momi na, tafi ki gaida Daddy ki dawo mu yi karatu kafin lokacin sallar isha'i yayi. To, ta amsa tare da miƙewa cikin nutsuwa ta fice. Murmushi Momi ta saki ta furta, "Thank you Hamid da ka soma gyara min nutsuwarta." Umma Sa'u na fitowa su Daddy na dawowa daga masjid, gaban su ta isa ta rusuna ta gaida su. Daddy ya amsa cikin fara'a sannan ta gaida Muhammad. Sannan ta gaida Hamid, shi ma ya amsa. Ta kalli Mahmud ya watso mata mugun kallo. Murmushi ya saka mata ta juya za ta bar wurin, ya daka mata tsawa. Ke dan uwarki baki ganni ba ne da kika gaida kowa ban da ni? Kai haƙuri Uncle Mahmud, na ga kamar ba za ka amsa ba ne, shi yasa ban wahal da bakina ba. Sukuti yana kallon bakinta. To gashi ya nemi ki gaida shi. Don haka aikata, kin ji? Babyn Daddy, Daddy ya ambata cikin murmushi. Motsa kai ta yi, ina yini Uncle Mahmud? Da ban yini ba za ki ganni. Taɓe baki ta yi ta matsa kusa da Hamid wanda ke latsa waya amma hankalinsa na kan abin da Mahmud ke yi. Uncle Hamid, me yasa Uncle Mahmud ya tsane ni? Tafi, Momi na jiran ki kuyi karatu. An jima sai mu yi magana. To, ta wuce ba tare da ta kuma kallon inda Mahmud yake ba. Hakan kuwa ya ƙara tunzura shi. Ya soma faɗa. Hamid zai kula shi, Daddy ya ɗaga masa hannu. Ya koma ya zauna saman cushion ransa a ɓace domin bai ga abin da Umma Sa'u ta tsare masa ba da yake neman hana ta sakewa. Tsaki ya ja ya miƙe ya fice zuwa part ɗinsu. Ka aure ta da cikin shege. Ka aure ta da cikin shege ne shine zan fahimci kana ƙaunarta, Mahmud ya ambata da ƙarfi yadda ya san Hamid zai jiyo sa. Mahmud, biyo ni, Daddy ya furta a hankali. Bayan sa ya bi cike da tsoron hukuncin da zai koma samu bayan ya ce musu ya tuba. Mahmud, na'am Daddy, kana son mu shirya da kai? Eh, to ka fita hanyar Umma Sa'u.
Na fita ai tuni Daddy. Yanzu abin da kai mata shine ka fita? Allah Daddy, ku ne kuke janyowa ina zakin ta. Da muka yi me? Nuna mata ƙauna mana. Kun mai da ita tamkar ɗiyar cikin ku. Wannan idan kuka mutu ina ga har gadon ku za ta ci. Shine matsalar ka? A'a, burina dai ku kore ta ta tafi can wurin danginta in tana da su ɗin. Ina ga za ka koma gidan Umma in ya so duk weekend ka riƙa zuwa gaishe mu. Kai haƙuri Daddy, tashi ka bani guri kuma ka soma shirin komawa. Na tuba Daddy. Allah Umma zama da ita sai mai haƙuri. Gashi kai kuma ba ka da shi ba. Ni dai Daddy ka bar maganar kada Mommy ta ji. In dai batun mental ce na fice lamarinta. Allah ya shirya mana kai, domin in an biye maka taruwa za a yi duk a haukace. Kai Daddy, wato dai kallon mahaukaci kuke min, miƙo min ruwa a firij. Ya canje canjen don ya fahimci za su iya kwana akan maganar ba tare da Mahmud ya gaji ba. Lamurra na tafiya cikin zaƙi da maɗaci, wanda ya zamo shine jigon dukkan rayuwar bil'adama mai wata rayuwar imani mai wadatuwar imani. Rumasa'u na ci gaba da samun kulawa ta dukkan fannoni, don yanzu ba ta fuskantar kaɗaici idan su Momi sun wuce ofis, sabida Mama Haule takan zo tun safe sai magariba take tafiya, dan Daddy ya ƙi amincewa da kwananta. Sosai tsohuwar ke da kirki, ta iya zama da Rumasa'u, har girkin gargajiya take koya mata, Momi kuma na koya mata na zamani. Rumasa'u na da saurin fahimta, yasa Hamid yake yaba mata, yayin da Mahmud ke aikin gatsale ta. Tun tana damuwa har ta saba da halinsa, yanzu ko ya mata abu ba ta kula sa, haka zai ta jarabar faɗarsa ya gama bata ce da shi komai ba. Hakan na faranta ran Momi, don ita ma yanzu tsakaninta da shi addu'a, duk da dai bai koma shaye-shayensa ba, amma rashin iya magana nan na nan ko ta ya ta zo masa zai yaɓa, wanda hakan ya riga da ya zame masa jiki. After 4 months, zuwa lokacin cikin Rumasa'u ya girma don ya shiga watannin haihuwa. Duk da bai yi wani mugun girma ba, amma ta girma don jikinta ya buɗe, wanda ya santa a watanni 6 baya ya ganta yanzu zai sha mamaki girmanta, duk da kana gani ka san ciki ne. Har yanzu ta kasa samun amsar meye a cikinta, domin ita ta tambayi Mama Haule sai ta ce mata abincin da take ci ne ya taru, dan Hamid ya gargaɗe ta da kada ta sake ta sanar da ita cikin haihuwa ne a jikinta. Ta bi umarninsa, sai dai ta kasa gano rashin Rumasa'u. Ta kasa gano wai shin Rumasa'u matarsa ce ko matar Mahmud, saboda duk wata halayya da zai alamta bayyanar nasabar Rumasa'u Momi ta kulle. Hatta da Mahmud wannan karon ya ji gargaɗi, don yanzu bai cika zaman gida ba, kullum yana ofis tare da Daddy. Hamid ko ya nemi ƙarin hutu, sai bayan haihuwar Rumasa'u zai koma UK. Safiyar Laraba, duk suna zaune a dining suna yin breakfast, Hamid ne kaɗai bai fito ba. Rumasa'u ta miƙe da sauri tana bin ƙafarta da kallo. Lafiya daughter? Fitsari nake ji Mommy. Tun yaushe kika soma ganin ruwan? Tunda na yi sallah shine ya ɗauke, yanzu kuma ya dawo mai yawa. Ina ke miki ciwo? Babu ko ina. Ok, tafi ɗakin ki, ga nan zuwa. Tana wucewa Mahmud ya ja tsaki. Daddy ya kai masa duka ya yi saurin gocewa yana dariya. Tashi ka wuce ofis ka yi aiki mai kyau ban da shiririta. Insha Allahu Daddy. Sai da ya kai ƙofar fita ya juyo. Mommy, Allah ya sauƙi ɗiyarki lafiya. Amin, ta amsa cikin watsu masa harara. Ƙarasa ficewa yana mai jin tausayin Rumasa'u a karon farko da hakan ya ɗarsu a cikin ruhinsa.
A'a Hubbi, ta tafi ofis ɗin sai mu tafi ni da Hamid. Kin manta Hamid gidan Umma ya kwana? An yi haka kam. Ai zai dawo ya dame ni. Na ji dalilin kwanansa ba da izini ba. Amina toho. Wai yara sun girma sun kai munzalin ajiye iyali amma baki bar sanya musu takunkumi ba. Shin ya zaki yi da su in suka yi aure? Wannan ai daban kuma Hubbi. To ladar ziyara ne baki son su da samu ne ke kaɗai kike so? Ni kan kaga tafiyata. Na shirya ɗiyata mu tafi kada na biye maka ciwo ya ci ƙarfinta. Ai na lura ɗaukan kike wasa take yi. Da sauri ta shige bedroom ta sami Rumasa'u duk ta haɗa zufa. Jikinta na rawa ta kamo ta. Kin soma jin ciwo ne daughter? A'a, ta amsa cikin dafe goshi. To meye na ga kin haɗa zufa? Kaina ne ke min ciwo tun bayan da na farka da dare. Ayya sannu, bari mu je asibiti ki ga likita. Dan Allah Mommy kada a min allura.
Ba za a yi miki ba. Allah ya sa ba irin wayon Uncle Hamid za ki yi min ba. In ya ce ba zai min ba, daga na soma barci sai ya yi min. Kin ga bani da surutun nan, taho mu tafi. Shiru tai tana bin Momi da ido har ta gama haɗa kayan da za a buƙata. Ta fice bin bayan ta sai cikin tafiya a hankali domin ta soma jin ciwo. Suna fitowa harabar gidan, mai gadi na buɗe Hamid gate da hannu Momi ta yi masa alamar ya juya. Babas ya yi suka iso. Dadi ya zauna a front seat, su Momi a baya. Sai da ya hau titi sannan ya dubi Momi ta mirror ya ce.
To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.